Idan Allah ya kai mu ranar Asabar, idan Allah ya kai mu, za a buga wannan final na ɗan amana Kaduna Saraukin Kaita, wanda aka sa mashin mai caji, wanda za a yi final tsakanin Alasan da Bahagon Alkansila ƙarami. Sannan za a yi dambe tsakanin Soban da Garkuwar Dutse, wanda za a yi neman na uku. A wannan rana za a yi wannan dambe ranar Asabar. Za a fara shagulgula na biki tun daga ranar Alhamis idan Allah ya kai mu. Ranar za a yi ta kare ranar Asabar mai ma'ana kamar yanzu rabon sha ta sha. Dambe na mashin wanda za a ba da farkon mashin na biyu 500,000, na uku za a ba naira 300,000. Wai Allah, tsakanin Alasan da Bahagon Alkansila ƙarami, wanda za su shigo dukansu tun ranar Laraba idan Allah ya kai mu za su shigo a wannan gari. Alasan zai shigo tun ranar Talata, Bahagon Alkansila shi ma zai shigo tun ranar Talata. Za a zo a ci gaba da shirye-shirye. Sannan yana nan. Idan Garkuwar Dutse bai zo ba, to sannan ya ci kuɗi na naira 300,000, ba sai ya dambe ba, za a miƙa mai. In ko Garkuwar Dutse ya zo, za su yi dambe ranar final. Allah ya nuna mana lafiya. Ta Silaka, zo Silaka.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi mai gayya mai aikin ya faɗa cewa ranar Asabar idan Allah ya kai mu, dan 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 za a buga wannan wasa ne tsakanin Alasan Ogan Ɓoye da kuma Bahagon Ali Kansila na wannan cin mashin ƙirar wato mai amfani da hasken rana a na ɗan amanar jihar Katsina, wato Alhaji Haruna Mai Wada. To masu kallon mu, ba mu ma dai gaisa ba, da fatan an kwana lafiya, an tashi lafiya. Silaka ɗan Najeriya kenan wanda za su fafata wannan wasa yanzu, masu kallon mu, da shi da wato Shagon Kosilaye. To masu kallon mu, Kosilayen kenan, kun ji wannan waƙa tashi masu kallon mu. Sunan ma amshin waƙa kenan Kosi na Alhaji Tanko. Mai girma tafi da kuwa Santurakin Basso maga yaƙin Barzan Zazzau Suleja. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan za a take, za a raba rana tsakanin shi Kosilayen da kuma Silaka ɗan Najeriya, masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin shi wato Shagon Kosilayen da kuma Silaka ɗan Najeriya. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Kosilayen da kuma Silaka ɗan Najeriya, masu kallon mu. Mai safa a kafar shine Kosilayen daga ɓangaren Kudawan dambe, masu kallon mu. Shi kuma mai hulan aka shine Silaka ɗan Najeriya daga ɓangaren wato Jamusawan dambe. Tawagar wato mai girma tafi da dakuwan Santurakin Basso maga yaƙin Bardan Zazzau Sulejan da kuma tawagar bindiga turakun yaƙi Alhaji Gamba Baba na 'yan kuzo, masu kallon mu. To Alhaji Manir ɗan Galadima, duk da dai kana cikin gidan nan, ga dai yaron naka nan Kosilaye. Kai kuwa Alhaji Nasiru Wamboyi, ciyaman na Jamawa na jihar Katsina, kai ma ga Silaka ɗan Najeriya naka nan, na ɓangaren Jamusawa. Wallahi Alhaji Cara shi ma gashi can na hango shi yana kallon wannan wasa, duk da dai shi ma bakin bakude ne kamar irin su Lawai Mamu ne na garin Babura da irin su wato Abdallah Kwara, duka dai a garin Babura a jihar Jigawan Najeriya. Su ma wa'annan baƙaƙen Kudawa ne.
Shi ko Sifika na Jigawa na garin Babura, shi kuwa wato Bajamuse ne, wato ɗan arewa shi ma bakin. Fafatawar wato Abdallah Kwara, wato Irama Azumi ɗan kwali, da shi da Isiya CPS ake fafata wannan wasa masu kallon mu. Silaka ya farmake shi, sai dai wallahi wato Kosilayen ya akare, ya so ya sace shi masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, Silaka ɗan Najeriya, Sunusun Jamus, kai ma ga Silaka ɗan Najeriyan ka nan. Fafatawar Umar Faruku, ciyaman na Jamusawa na wato jihar Sokoto, da shi da wato Bukar ɗan Kaduna, ciyaman na Kudawa na jihar Sokoto. Ake fafata wannan wasa masu kallon mu. To Ɗawisu Sarkin Ado, fafatawarka ne da kai da Alhaji Ali Mai Zinare. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ta ci ba ta ci ba. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Baki mai lafiyar gizago, na ga dogon Bahago Zayyano a Kano ya yi kwanci ya gaza tashi, kuma na ji Mamman Bashir Ɗan Liti, mataimakin ciyaman na ƙasa, yana da mota ce ko ya rantse sai da shi. Na ji ba ciyaman na ƙasa Mamman Bashir Ɗan Liti yana da mota ce ko ya rantse sai da shi.
Inna lillahi, la ilaha illallah. Masu kallon mu, ciyaman Aminu Nasta kenan yake maganar wato Bahagon Zayyana, fafata wanda aka yi a jihar Kano.
La ilaha illallah. Dan Allah da ya bayan duka. Dan Allah da ya bayan duka. Arna kowa da ya jiki da ya hannu. Autar mana.
Masu kallon mu, an zo bakin iyaka, bakin iyaka an fi yin wani abu. To masu kallon mu, ko Silaye wallahi ya kora shi, wallahi ya kora shi, amma dai Silakan ya dawo.
Sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ko suna jihar Kaduna da jihar Sokoto, Zaria Local Government, Wamako Local Government, ana ɗauki ba daɗi.
To masu kallon mu, kun dai ji Aminu Nasta yana cewa fafatawar jihar Kaduna ce da jihar Sokoto, wato Zaria Local Government da kuma Wamako Local Government masu kallon mu. Silaka ɗan Kaduna ne, ɗan Zaria, shi ko Kosilaye ɗan jihar Sokoto ne, ɗan wato cikin garin jihar Sokoto, wato Sokoto Local Government. Ɗan binni da ɗan binni kenan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Kosilaye da kuma Silaka ɗan Najeriya. An ce a sha ruwa.
Ya ce kudawa wallahi ko da ya wuce gida sai shaka shi ba a ba shi kuɗi. Sai da muka yi baki da baki, na ce mai samu na Allah ne. Ya ce da ya yi niyyar zai wuce Taraba, amma dai tun da ya haka, ya ce da Allah in yi kuda wannan taro sisi a ruwa haɗa mai yana son jihar Kaduna amma
To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa masu kallonmu tsakanin dai Silaka ɗan Najeriya da kuma Shagon Kosilayen masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Kosilaye, Silaka ɗan Najeriya, Kosilaye, Silaka ɗan Najeriya masu kallonmu. Ga shi nan dai an riƙe hannu masu kallonmu. To, ba mu dai sani ba ko za a yi magariba da wani, wallahu a'lamu masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, fafatawar wallahi baban gida na gidan gwamna, billahi lazi, da shi da dakta na garin Dutsen Ma, Dakta Shehu kenan. Oga Aibo na ɓangaren Jamus, duk da dai baya nan, na san yana kallon wasan yanzu. Ga dai wannan wasa nan, Silaka ɗan Najeriya, wallahi Kosilaye, wallahi har an yi motsi, gashi nan komai na iya faruwa. Kosilaye ya tirza, ya tirza, Silaka ya tirza, ya tirza, dukansu sun ga babu gurin shiga, sai an sake sabon lale. Gashi nan masu kallon mu.
Silaka ɗan Najeriya, shagon Kosilaye. Silaka ɗan Najeriya, shagon Kosilaye. Masu kallon mu, Silaka ɗan Najeriya, Kosilaye. Ga dai wannan wasa nan, Alhaji Babangida ba ka so a saba a gabari na tuno shi na jihar Zamfaran Najeriya. Shi ma bakin bajamusai ne da shi da Alhaji Usman mai kifi na Abbatuwar Lagos. Wanda ya ci kifin ka ya amai, wallahi ba dan halak ba ne, shege ne. Shi ma bakin bajamuse ne wallahi. Wasa dan yaƙi buguwa dai, kowa ya kasa shiga, an raba shi. To, Nawa Gini shagon Mada kenan, shi ma ya sauka birnin na jihar Katsina yanzu yanzu nan. Gashi nan a shafan ɗan gulbin ya haɗa kowa ƙasa. Masu kallonmu, za su fafata da shi da Sangon na Kawoji. To, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Sangon na Kawojin da kuma Nawa Gini shagon Mada. Masu kallonmu, Sangon na Kawojin dai shine dukansu dai hula ce a kansu, amma dogo-dogon da mai rumi a wuya shine Sangon na Kawojin daga ɓangaren Gurmadawan dambe. Sangon na Kawoji. Shi ko Nawa Gini shagon Madan shine mai baƙar hula a kan shi, shi ma ɗan gajere-gajeren daga ɓangaren wato Kudawan dambe. To, wallahi Nawa Gini shagon Mada dai ya yi ma jefar da hularsa. Ga dai wannan wasa nan an ƙara haɗuwa. Wallahi Nawa Ginin ya kai wani mummunan hari, sai dai wallahi ya ga babu guri.
Ya ce shi ne ba ya ba shi wahala, amma dai dan Allah in ya buge ko an buge shi mai kare mai cizi an yi ƙara mai ƙarfi sai ga
Ga dai wannan wasa nan, Nawa Ginin dai tashi yake yi, amma dai bai samun wallahi Sangon ɗin.
Wai ni Allah na ba shi mana.
To, ga dai wannan wasa nan, wato taken dai Nawa Ginin kenan, za ku je yana cewa gashi nan, gashi nan, idan wasa ya yi zafi yana tsala ihu. To, har yanzu dai ba mu ji yayi wannan ihun ba tukunna.
Wai ba ka gani kamar shanun hula duk da wajen da kansu ke jira na.
Sangon na Kawoji da dai Nawa Gini shagon Madan ana tsakiyar fili har yanzu.
Wani kaina wala hawla wala quwwata illa billah. Salaka shagonan Najeriya ce dukkanin kowa ya faɗi gashe ka salaka kai salaka kai na aiki dan ba yan sanda na da Allah gobe ko na gina ko sarmo na da ba shi wala kai ayi wala.
To, gashi nan Ciyaman Aminu Nasa yana yin wannan taken nashi.
kai aikin nan
To, amma dai har yanzu ko hanya ce ba kyau, amma dai gashi nan dai an fara kai hari. Masu kallon mu, Sangon na Kawoji, Nawa Gini shagon Mada. Sangon na Kawoji, Nawa Gini shagon Mada. Sangon na Kawoji, Nawa Gini, wallahi Nawa Gini shagon Mada. Sangon na Kawoji, Nawa Gini shagon Mada. Sangon na Kawoji, Nawa Gini shagon Mada.
Sha ruwa, sha ruwa, a sha ruwa.
To masu kallonmu, Nawa Gini shagon Madan kenan aka ɗauko wannan tambari nasu. To masu kallonmu, Sangon na Kawoji kenan. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa Haɗari na biyu masu kallon mu, Sangon na Kawoji, bayan an yi tambarinsu na taka lafiya, shi ma nawa ginin an yi tambarinsu na wato Jafaru. Ga dai wannan wasa nan, su da dai iyayen gidan nasu suna cikin wannan gida. Shi Sangon na Kawojin, wato Dakta na Alhaji Dakta Baban Gidan Gurmaɗa yana ciki wannan gida. DPO kan Giwa yana cikin wannan gida. Shi kuma nawa gini Shagon Madan, Alhaji Mandar Ɗan Galadima yana cikin wannan gida yau. Irama Azumi Ɗan Kwali shi ma yana cikin wannan gida. Gashi nan dai kuma na hango Abu Sa'adu Mai Nato, shi ma mai Gurmaɗa ne, bakin ba Gurmaɗe ne. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kaga Sangon ya gandage ya gyara gyara ba na ga da Allah hankalin da ba kansa ta yaro.
Ga dai wannan wasa nan, Sangon na Kawoji, nawa gini Shagon Mada, Sangon na Kawoji, Sangon na Kawoji, nawa gini Shagon Mada masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, komai yana iya faruwa dai yanzu masu kallon mu. Wallahi nawa ginin yana nuna mai awaza, amma dai Sangon ɗin ya ƙi yadda. Ga dai wannan wasa nan. To wallahi ga dai wannan wasa nan, komai na iya faruwa. Nawa gini Shagon Mada, Sangon na Kawoji. Ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana kaluquna, subhana razuquna masu kallon mu. Mai girma tafi da kuwa Santurakin Maso maga yaƙin barzan Zazzau Suleja. Wallahi nawa gini Shagon Madan wallahi ya sheƙe Sangon na Kawoji. Ga tawagar tafi da kuwa nan, Santurakin Maso maga yaƙin barzan Zazzau Suleja, Alhaji Manir Ɗan Galadima, ciyaman na Kudawan Dambe, wallahi yana liƙawa nawa ginin kuɗi masu kallon mu. Wallahi nawa gini ya sheƙe Sangon na Kawoji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji Cara, wallahi Irama Azume Ɗan Kwali, wallahi ɗan bambida, wallahi nawa gini yayi barna, wallahi tallahi yayi barna masu kallon mu. Inna lillahi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Ga dai a shafar ɗan gulbi nan ya taho da nawa gini Shagon Madan, wallahi tallahi ya sheƙe shi. Wallahi nawa gini Shagon Mada ya halaka shi, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake a birnin dukkan jihar Katsina masu kallon mu. Ga dai a shafar ɗan gulbi nan ya taho da shi zai zagaya da to masu kallon mu. Bahagon 'yan sanda ya tafi dai, bahagon 'yan sanda ya dawo masu kallonmu. Ga dai bahagon 'yan sandan nan, Shukura na yaron Mamman tsohuwar bataliya, ga kuma Shagon Shamsu nan a gefensa suna mai magana. Nan kuma 'yan magen ne, shi ma gashi nan ya fito tsakiyar fili ya sa hula a kansa masu kallonmu. Ga dai alƙalin wasan nan ya kiraye su masu kallonmu.
A dawo gida. Mai
To, gashi nan dai ana wata tababa wanda ba mu san dai maganar da ake yi ba. Gashi nan kamar 'yan magen ya kawo ƙorafi ko game da zaren ɗauri ne. Ga dai shi nan ana maganar zaren masu kallonmu. To, masu kallonmu, akan wato zare ne, gashi nan bahagon 'yan sandan zai je ya cire wannan zare sakamakon kai kar a ji rauni masu kallonmu. Dama rauni ne dai ba a so. To masu kallonmu, kaftin 'yan magen kenan a shafan ɗan gulbin ya ɗauko waƙarsa masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai bahagon 'yan sandan nan ya cire wannan zare, ga kuma liya ƙungiya nan ya zo ya saka mai salatif. Silaka ɗan Najeriya kuma ya yi mai magana, ga shi nan ya shigo tsakiyar fili masu kallonmu. Nan kuma Ibrahim 'yan magen kenan da shi da ashaban ɗan gulbin masu kallonmu, shi ma da kansa ya ɗauki wannan ganga masu kallonmu. To, tawagar mai girma tafi da kuwan dai santirakin basan magayaƙin barzan Zazzau Suleja, wannan tambari naku ne da kai da Sulawai Mamu, su Alhaji Manir ɗan Galadima, su wato sarauniyar Kudawa da su zinariyar Kudawa da su Mallida ta Kudawa masu kallonmu. To, babban kandami Alhaji Inusa mai agogo gare ka, ga dai a shafan ɗan gulbin nan, ga kuma wato bahagon 'yan sandan nan an ɗauko wannan take nasu na gado. Eh, Alhaji Hali Kwastan gare ka, baka so a saba a bari na jihar Zamfaran Najeriya, kai ma gare ka. Wallahi Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari gare ka. Eh, Mudansir na jihar Bauchi na wato Maraban Nyanya, ga dai wannan ƙazamin tambari na kunan a shafan ɗan gulbin yana ɗaukowa. Wallahi Bishir Bello na jihar Sokoto, kai ma gare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu, sakamakon ana dambe mun koma gurin dambe.
Allahu la ilaha illallah, ga karan gida ga kura, wai ni kai ma yaƙi ya ɓaci.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Na gina ɗan bahagon 'yan sanda.
An take an raba rana tsakanin dai bahagon 'yan sandan da kuma 'yan magen kuɗin masu kallon mu. Gashi nan an shiga haɗari na wato farko na cin gasar ₦100,000 masu kallon mu tsakanin ba 'yan magen da kuma bahagon 'yan sandan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Eh, rana dai ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Wallahi Sunusin Jamus na raɗa gare ka, Bishir Bello gare ka, Alhaji Usman mai kifi na Abatuwan Lagos, wallahi kai ma gare ka, bakin Bajamuse ne shi ma. Isiya CPS gare ka, Alhaji Nasiru Wamboyi kai ma gare ka. Wallahi ga dai wannan wasa nan, Dr. Shehu na garin Dutsen ma kai ma gare ka, Oga Aibo gare ka. Eh, wallahi wa'annan baƙaƙen Jamusawa ne. Kai kuwa Alhaji Mannar ɗan Galadima da kai da su Abdallah Kwara, wallahi ba hagon 'yan sanda ya farmake shi, sai dai 'yan magen da yake ɗan banzan yaro ne, wallahi ya akare. Ga dai wannan wasa nan, wallahi lambar loto gare ka, Na garin 'yan mage, Abdallah Kwara, Lawai Mamu, wallahi Adamu Haruna na garin Soba, Sirajan Kudu, wallahi Ote na Kaduna, duk baƙaƙen wato kudawa ne waɗannan, irin su wato Ɗawisu Sarkin Ado, Alhaji Aminu Mai Unguwa kenan, sarkin tarihi na kudawa. Eh, ga dai wannan wasa nan, wallahi na hango Alhaji Cara, na hango Ira Ma'azu mai ɗan kwali. Ga dai wannan wasa nan, Alhaji Inusa mai agogo, fafatawar ka ce, wallahi ga dai yaran naka nan, wallahi bahagon bahagon 'yan sanda, 'yan magen kudu, bahagon bahagon 'yan sanda, 'yan magen kudu. Lokaci. Saura minti 1 a gama haɗari na farko masu kallonmu. 'Yan magen kudu, wallahi dare ya yi masu kallonmu. Bahagon bahagon 'yan sanda. Ga dai wannan wasa nan, ba a dai san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Bahagon bahagon 'yan sanda, 'yan magen kudu, bahagon bahagon 'yan sanda, 'yan magen kudu masu kallonmu. Bahagon bahagon 'yan sanda, 'yan magen kudu, bahagon bahagon 'yan sanda, 'yan magen kudu, bahagon bahagon 'yan sanda, 'yan magen kudu masu kallonmu. Dan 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 dan. To an ce a sha ruwa. Ga mai gidan wato shi bahagon bahagon 'yan sandan nan yana liƙa mai kuɗi masu kallonmu. Shi ma 'yan magen dai gashi nan, wato mai gidan dai bahagon 'yan sandan yana liƙa mai kuɗi masu kallonmu. To masu kallonmu, dare dai yayi, amma al'umma sun tsaya su kalli yadda wannan wasa zai kasance tsakanin 'yan magen kuɗin da kuma wato bahagon bahagon 'yan sandan. Eh, gashi nan an dawo haɗari na biyu masu kallonmu. Eh, a yi haƙuri kuma da ɗaukar sakamakon dare ya yi. Eh, masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, kusan minti 1 da sakan 15 ba a dai kai wani mummunan hari ba masu kallonmu. To magariba dai ta yi, ba mu sani ba kowa ai magariba da wani, wallahu a'lamu, tsakanin dai bahagon 'yan sandan da kuma wato 'yan magen kudu. Gashi na ana artabu, bahagon 'yan sanda, wallahi 'yan magen kudu, bahagon 'yan sanda, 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 bahagon 'yan sanda, 'yan magen kudu. To masu kallon mu, dan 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 dan. To masu kallon mu, dan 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 dan. To masu kallon mu, sakamakon dai dare yayi an raba damban haka masu kallon mu. Eh, sai kuma gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu. Alhaji Manar ɗan Galadima kenan na mai girma tafi da kuwa Santurakin Bassan magayakin Bandan Zazzau Suleja masu kallon mu, ya zo yi wa yaron nasa wato liƙin kuɗi.